Sunana Muhammad Bukar Umara daga jihar Borno a birnin Maiduguri. Ni ina aiki ne da ƙungiyar Co Development Hub, ƙungiya ta matasa wadda take bawa matasa wuri da za su kwarewa a wajen fasaha, abin da ya shafi technology, abin da ya shafi innovation da kuma social change. Mun yi ayyuka da yawa da ya shafi a wannan ɓangare, sannan kuma a baya mun yi ayyuka da ƙungiyoyi da yawa. A farko da na soma wannan abin da ni da wasu abokaina a jihar Borno, da farko ba mu samu ƙwarin gwiwan da yanzu muke da shi ba. Amma alhamdulillahi, bayan lokaci kaɗan mun samu matasa da yawa wadda suke da irin wa'annan abubuwan, kuma su ma suka zo suka shiga cikin wannan abin. Yau muna da ƙungiya wadda ya ƙunshi jama'a da yawa a cikin Borno, wadda ma wasu daga cikin wadda suke cikin ƙungiyar nan su ma har sun je suna wasu abubuwa masu kyau a cikin al'ummominsu. A ƙalubale da yawa ana iya samun sa, amma kuma ƙalubale ba shine abin da ya kamata ya tsayar da kai ko kuma ya kashe maka ƙwarin gwiwanka a cikin abin da kake da shi ba. Duk burin da kake da shi, dole ne ka tashi ka tsaya duk da ƙalubale, ka ci gaba da yi. Akwai lokacin da zaka ga duk wa'annan kalubalen za su zama labaru ne. Har yanzu mu ƙungiya ne na matasa, sannan kuma muna da ƙalubale da yawa, sannan kuma hakan ba zai hana mu yin abin da muke yi ba, kuma ba zai hana mu kiran wasu matasa su ci gaba da yin wannan abin, da kuma mu ci gaba da kawo matasan da suke da wani fasaha ko kuma suke da wani ƙwarewa a wani abu, su ma su iya ba wasu ko kuma mu ma su ba mu wasu fasaha a cikin wannan abubuwan ba.